Yes. Hold on, hold on.
So all of you should have copies. 2020.
A wannan Talata da ta wuce, gangamin 'yan adawa na Coalition sun wuni zubur har cikin dare suna tattaunawa domin ƙaddamar da sabuwar tafiya domin tunkarar jam'iyyar APC a shekara ta 2027. Tuni dai wannan dandazon 'yan adawa da Atiku Abubakar yake jagoranta suka mika sunan ƙungiyarsu mai suna All Democratic Alliance (ADA) wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC domin ta yi mata rajista a matsayin cikakkiyar jam'iyya wadda za su yi amfani da ita a zaɓen shekara ta 2027. To amma sai dai hukumar ta INEC tana jan ƙafa, tana musu kan keke wajen yin rijista mu wannan sabuwar jam'iyya tasu. A saboda haka a zaman nasu na jiya suka yanke hukuncin za su ɗunguma za su yi wannan sabuwar tafiya ne a jam'iyyar African Democratic Congress (ADC). Wannan sabuwar tafiya za ta tafi ne kuwa ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya David Mark, yayin da tsohon gwamnan jihar Osun kuma tsohon na hannun daman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai zama a matsayin sakatare, sai kuma tsohon ministan wasanni da kuma matasa Bolaji Abdullahi a matsayin mai magana da yawun wannan tafiya. Dukkaninsu za su riƙe wannan mukamai ne zuwa ƙaddamar da wannan tafiya a yau Talata, sannan zuwa babban taron jam'iyyar da zai gudana inda za a zaɓi sabbin shugabanni. A cewar takardar bayan taron nasu, hakan baya nufin cewa sun yi watsi da jam'iyyar da suke ƙoƙarin INEC ta yi mata rajista ta ADA. Za su ci gaba da bibiyar INEC ta yi mata rajista, amma kafin nan dai a yanzu sun tare a jam'iyyar ADC. Manyan 'yan adawa ne masu faɗa a ji a katafanin ƙasar nan kudu da arewa suka halarci wannan mitin. Waɗanda suka halarci wannan mitin kuwa sun haɗa da, bari mu faro, uban tafiya uban gayya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a shekara ta 2023. Akwai kuma Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Imo kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a shekara ta 2023. Akwai tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark. Akwai kuma tsohon shugaban majalisar dattawa kuma tsohon gwamnan jihar Nasarawa Bukola Saraki. Akwai kuma tsohon gwamnan jihar Lagos kuma tsohon minista a gwamnatin Buhari Rotimi Amaechi. Akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. Akwai kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i. Akwai kuma tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola. Akwai tsohon gwamnan jihar Rivers Celestine Omehia. Akwai kuma tsohon gwamnan jihar Niger Babangida Aliyu. Akwai tsohon gwamnan jihar Benue Gabriel Suswam. Tsohon gwamnan jihar Ebonyi Sam Egwu. Akwai kuma tsohon gwamnan jihar Cross River Liyel Imoke. Akwai kuma tsohon ministan harkokin wajen Najeriya Tom Ikimi. Akwai ma ambasada Aminu Wali a wannan waje. Akwai kuma tsohuwar shugaban mata a jam'iyyar PDP Josephine Anine. Akwai Sanata Ben Obi. Akwai kuma tsohon ministan harkokin 'yan sanda Adamu Maina Waziri. Akwai ma tsohon sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP Sanata Austin. Sai kuma tsohon mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP Kola Ologbondiyan. Akwai kuma tsoffi da masu ci daga majalisar tarayya, majalisar dattawa, majalisar dokoki na jihohi wanda yawansu ya kai ba za mu iya lissafa su ba. A yau ne dai ake sa ran a hukumance za su ƙaddamar da wannan sabuwar tafiya tare da kuma ambato manufofinta da kuma shirin da suke yi na kawar da Tinubu daga karagar mulkin Najeriya da ma jam'iyyar APC gabaki ɗaya.
Your Excellency, Waziri of Adamawa.
Ga ƙarin bayani daga wani makusancin Peter Obi kamar yadda ya shaidawa BBC.
Dangane da wannan batu, Imam Saleh ya tattauna da Malam Ibrahim Hussein Abdulkarim na hannun daman ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata, wato Peter Obi, kuma ya yi masa ƙarin bayani.
To, ƙarin bayani dai, alhamdulillahi, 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 manyan-manyan jigajigai sun zazzauna.
A yayin da da farko da rana na jiya mun ga su shugabannin PDP su ma sun samu sun zauna sun yi tattaunawa kuma suka yi close door meeting. Mu ma namu a tsari na shi Mr. Peter Obi, shi ma da manyan jigajigan mutanen da suke kusa da shi da kuma wanda suka ci zaɓe na Labour Party, su ma sun zauna sun yi nasu a tattaunawa. Kowa dai ya yi nashi tattaunawa daban-daban, wanda aka ce kuma a haɗu ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare na jiya ɗin kenan, wanda kuma alhamdulillahi duk wani wanda ake tunani a wannan tafiya ta sabuwar tafiya ɗin nan da ake yi da haɗakar da ake yi, ina ganin kowa ya samu damar zuwa.
Kamar su wane ne suka halarci wannan taro daga cikin jagororin haɗakan nan?
Su David Mark duka sun samu, shine kamar ake gani yanzu kamar shugaba gaba ɗaya na tafiyar gaba ɗaya.
Wato tsohon shugaban majalisar dattawa kenan.
Tsohon Majalisar, yauwa. Kuma yau ɗin ana aje ɗin muna ta ƙoƙari mu fitar da sunaye na sauran mukaman da ya kama da abada. Sannan su El-Rufa'i, su former gwamnan Ben Obi da sauransu, su Atiku Abubakar da su Peter Obin, dama su ne manya-manyan da ake ganin jigajigan tafiyar da ake so a yi. Rotimi Amaechi shi ma da mutanen shi duka sun samu halartar wannan taro.
To kamar me aka tattauna a wannan taro da kuka gudanar?
Eh, an tattauna ne abubuwan da zai zama shi ne kamar gimshiki ko kuma abin da ake cema foundation na duka sauran zamantakewar da za a yi, na rarraba abin da ake ce positions da za a yi na party kafin a samu makamai na shugabanci na riko kafin a shiga abin da ake ce convention, da kuma yadda ake son a tsara convention din, saboda duk wayanda suke cikin wannan tafiya su samu dama ya zama an ce an carry su along.
Wato mukamai na shugabancin jam'iyya.
An tattauna har da issue na sakatare da sauransu, wanda ma yanzu cikin daren jiya din an riga an fitar da wa'annan sunaye.
Yanzu me ya rage muku kenan?
To, abin da ya rage muna, an jima kamar ƙarfe 2 za a gayyato 'yan jarida da kuma duniya gaba ɗaya da mun ta saurari abubuwan da aka tsintsagaya aka shirya. Wanda ake son ya zama a wannan tafiya an ɗora ta akan foundation wanda ya fi wancan foundation inda muka gani an yi a lokacin da aka yi haɗakar APC. A wannan an saurari kowa, manyan suka yi bayani cewa to kowa yana da ambition a cikin wannan tafiya.
Yanzu idan na fahimce ka, idan an jima za a ji cewa Atiku Abubakar da Peter Obi da sauran jagoran haɗakan nan sun dunkule a ƙarƙashin jam'iyya kaza, abin da za a ji kenan idan an jima?
Amma ambition ɗin 'yan Najeriya. Kwarai kuwa, insha Allah an jima abin da muke sa rai mu ji kenan ga ƙarshen abin da aka kai ƙarshe. Kuma muna sa rai in Allah ya yarda a fitar da su wane ne za su samu jagorancin yanzu kafin a fitar da convention, a fitar da jam'iyya ta fitar da duk abin da ya kamata ta fitar, sannan kuma kafin a kai lokacin da za a kai matsaya wane ne ɗan takara, saboda mutane sukan yi riga malam a fara mana bayanin ai wane shine ɗan takara, wane shi ke bin wane. A'a, ba ma son a yi irin wannan saurin tun yanzu. A bari mutanen nan mu fahimci kanmu ba tare da an ce an je karɓar mulki ne don a ba wani ba. A ya zama karɓar mulki ne don 'yan Najeriya su samu sauƙi na yin abin da ya kamata su yi na gina ƙasa a kuma samu roman dimokuraɗiyya.